A wannan makon ne aka ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓen Najeriya gabanin babban zaɓen 2027. A irin wannan lokacin, siyasa kan ɗauki sabon salo ta yadda jam'iyyu da 'yan takara ke fara fafutukar neman goyon bayan al'umma. Sai dai a wasu lokuta, wannan fafutuka kan rikide zuwa musayar kalamai masu zafi ta muzantawa juna ko cin mutuncin abokan hamayya. Hakan bai tsaya ga 'yan siyasa ba, a wasu lokutan yakan rura wutar rikici tsakanin magoya bayan jam'iyyu har ma ya shafi al'umma baki ɗaya. To amma ta yaya ya kamata jam'iyyu da 'yan takara su gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin mutunta doka da ƙa'idojin zaɓe tare da mutunta juna? Kuma menene ya kamata masu zaɓe su lura da shi yayin tantance 'yan takarar da za su zaɓa? Waɗannan da ma wasu tambayoyin za mu duba tare da ku a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon. Sunana Fauziya Dauda, kuma domin tattauna wannan batu ina tare da wato Buhari Yusuf, lauya ne mai zaman kansa kuma masani akan dokokin Najeriya, da kuma Dr. Kabir Sufi Sa'id, masanin siyasa a Najeriya. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin Gaskiyar Magana.
Barka dai, da fatan an sadu lafiya.
Lafiya alhamdulillahi. Zan fara da barista Buhari Yusuf, lauya mai zaman kansa. Da farko barista, me doka ta tanada game da yadda ya kamata jam'iyyu da 'yan takara su gudanar da yaƙin neman zaɓe a Najeriya?
Wato akwai buƙatu da yawa da suke cikin wato gundarin tsarin mulkinmu, sa'an nan kuma wasu na dokoki na zaɓe wadda aka yi wa kwaskwarima kwanan nan daga 2022 zuwa 2026. Waɗannan dokoki an taho da su ne saboda tabbatarwa da an yi zaɓe ko an nemi zaɓe ba tare da tsangwama da tashin hankali da cin mutuncin mutane ba. Ba kawai waɗanda suke neman mukamai ba, a'a, har 'yan taya su tafiya neman mukaman. Akwai dokoki da suke da yawa da ba zan iya kawo su yanzu ba saboda suna da yawa. Ba a tada su ne sai idan an taɓa irin waɗannan abubuwa da suka jibanci irin waɗannan hukunce-hukunce. To amma ba kara zuba ake ba, hatta wato abin da yake taho da shi a shimfiɗa da kika yi, ko mawaƙi ne ko 'yan shagube da sauransu, suna da iyaka, wato suna da abin da aka tabbatar da dole su bi wannan ƙa'ida. Idan ba hakan nan ba akwai doka da zai abin nan ɗinsu. Kuma da gaske ne tun ma ba a yi nisa ba irin waɗannan abubuwa sun fara tasowa da idan ba an tare su da wuri ba to lallai fa za a faɗa cikin fitina. Allah ya kiyaye.
Haka, to Dr. Kabir Sufi, idan na zo gare ka, an fara yaƙin neman zaɓe ko in ce an ƙaddamar da shi, a me ya kamata jama'a su yi tsammanin gani a irin wannan lokaci a matsayinku na masana siyasa?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda barista ya faɗa, abin da nake gani mai muhimmanci mutane ma ya kamata su fara lura da shi a fitar da shi wannan jadawalin wato yaƙin neman zaɓen shine cewa zaɓen zai kasance ne a bisa doron doka, tunda har komai sai da aka tsara shi hatta lokacin da za a fara. Abin sha'awar ma shine sai da aka bambanta wato lokutan da za a yi yaƙin neman zaɓen daidai da yadda za a yi zaɓuɓɓukan. Ma'ana yanzu wanda aka ɗage a jiya ɗin shine na shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayya da na dattijai. Sannan kuma bayan satuttuka kamar 3 sannan za a janye na yaƙin neman zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisun jihohi. Wannan ya nuna cewa yadda zaɓen zai zo ɗaya bayan ɗaya, haka shi ma yaƙin neman zaɓen aka ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, domin dai a nuna wa jama'a cewa shi kansa komai na zaɓe ɗin sai an bi doron doka a kansa. Kamar yadda barista ya faɗa, akwai yadda kowa ake tsammanin zai bi wannan tsarin na doka ɗin, wato zai bi kwanakin da aka ɗiba zai na shi kansa yaƙin neman zaɓen, sannan zai tsaya ne awa 24 kafin zaɓe na kowanne. Wato idan ya tsaya awa 24 kafin zaɓen shugaban ƙasa, haka shi ma na gwamna yaƙin neman zaɓen zai tsaya awa 24 kafin zaɓen. Wannan abu mai muhimmanci shine sanin cewa Komai abin da ya shafi zaɓen yana da doka da oda, ba kara zube za a yi shi ba. Wannan shine babban abu mafi muhimmanci a game da jadawalin zaɓen da aka fitar. Sannan kuma jama'a za su tsammaci zaɓe mai tsafta, tunda abu ne da za a yi shi a bisa doron doka. Hatta kuɗaɗen da za a karɓa na zaɓen nan, sai da kundin wannan dokokin da aka yi wa gyara ɗin nan sai da suka faɗa. So da haka komai ya kamata a ce jama'a su tsammaci zaɓe, yaƙin neman zaɓe mai tsafta, wanda kuma watakila zai haifar da ake fatan zai haifar da wato gwamnati wadda za ta kasance ingantacciya.
Haka, barista, a musamman a daidai wannan lokaci na yaƙin neman zaɓe, mawaƙa 'yan masu goyon bayan ɗan takara sukan fito su baza capacity ɗinsu, iya capacity wajen ganin sun tallata ɗan takararsu. A ƙarƙashin doka, shin menene yake bambanta sukar ɗan takara na ɓangaren adawa da kuma cin mutunci?
Wato kamar da yake a doka, damanka na ka yi wasa da hannunka duk yadda kake so ya tsaya lokacin da hannunka ya dungure ni. Wato a nan abin da nake nufi shine mawaƙa da dama, musamman arewacin ƙasar nan, da yake yawanci ba su da ilimi na doka ko ilimi na zamani, yawansu ba su san wato inda aya ya dakatar da su ba. Idan kika dubi waƙe-waƙe da shagube da zambo da sauransu da ake kwanakin nan, ya keta haƙƙin mutane da dama. Amma da dama wato mistake ɗin da mutane kan yi shine tunanin wai riga ne aka jefa shi cikin kasuwa, duk wanda ta daidai da shi shikenan. To tsarin doka, wato na shari'a, na law na ƙasar nan ba haka yake ba. Ba dole ne sai an kira sunan mutum ba ya garzaya kotu ya nemi haƙƙin shi. A'a, shagube da aka yi kama da shi, ya ɗan nuna wato ɗan jirwayin ga wadda ake, to wato yana da dama ne ya tafi kotu, ya je shi ya nemi haƙƙin shi kuma a biya mishi haƙƙin shi. Akwai abin da ake cewa wato defamation by inference, wato ɓata suna a kwatance. Kin ga kaman kwanan nan akwai a mawaƙin nan, akwai waƙa da yi da mutane ke kallo da Fantami aka yi. To duk ya taho da abin da doka ke buƙata na Fantami, in bai ji daɗi ba, in bai yadda ba, in ba zai yi haƙuri ba, ya tafi kotu ya samu za a biya ma buƙata ta sauraron shari'an shi da yanke hukunci daidai da doka. Kuma wannan tambaya taki tana da amfani sosai yanzu, saboda idan ba a yi abin nan ba, wato 'yan ziga irin waɗannan su za su dama lissafin abubuwan da ake so a yi domin zama lafiya da ci gaba, musamman ganin halin da ƙasan ke ciki. Kusan duka a fusace ake saboda taɓarɓarewar tsumi da tanadi da rashin tsaro, wato da kuma zulumi na rayuwa a duk inda kika duba. To a duk lokacin da ƙasa ta shiga irin wannan halin, to akwai buƙatan wato a daidaita tafiya fiye da da abubuwa ba hakan nan suke ba. To wannan tambaya ce mai amfani sosai, amma kada mutane su ɗauka kawai za ka karkata hulanka ka zazzagi mutum ka ce wa a'a kana amfani da dama ta siyasa. A'a, duk inda aka shiga na harkar siyasa, daman mutane na su kare mutuncinsu yana nan.
To amma barista, ban katse ka ba, ka yi batu akan cewa ko da magoyan bayan wata jam'iyya ya fito yi wanka mai kama da jirwaye, kuma mutum na ɓangaren adawa ya ji cewa kamar an taɓa masa mutuncinsa, yana da damar da zai iya zuwa ya je ya kai ƙara domin a yanke hukunci. To amma kuma duk da wannan doka da barista ka faɗi cewa a cikin dokokin Najeriya an tanade ta, shin me yasa a koda yaushe a kowane zaɓe ake nanata wannan abu na kalaman ɓatanci ko zagi a tsakanin 'yan siyasa watakila ko kuma 'yan takara guda biyu da suke ƙoƙarin samun kujera, wata kujera guda ɗaya?
To tsakani da Allah wannan ya fi yawa a arewa. A arewa idan ka kula ba ma wato bin haƙƙinmu kamar 'yan kudu. Idan ka dubi tsarinsu can, saboda sun yi nisa a fahimtar doka da sanin 'yancinsu, irin wannan waƙe-waƙe na cin mutunci da sauransu ba a yin shi a can. An fi yin su a arewa. Kuma ganin da dama idan aka yi musu Ba sa tafiya su biya haƙƙinsu, a su tabbatar da wato kotu ta zauna akan shari'ansu, an tauna wato tsakuwa aya ta ji tsoro. To ba a haka. To shi yasa aka ci gaba ake ta yi. To amma yanzu ina ganin an taho gaban da lalle ya fara tada hankalin mutane, saboda cin mutuncin a maimakon ya ragu, ƙaruwa yake. Kuma kamar inda na ce can, idan waɗanda aka yi ba su tafi kotu sun nemi haƙƙinsu ba, to za a ci gaba da yi, kuma za a ci gaba da faɗa cikin fitina, domin mayar da raddi yakan ƙara wato ƙara abin nan ɗin rigima a ci gaba da yi. To ni ina kira, wato ba dan ina lauya ba, a'a, ina kira ne domin a tsaftace tafiyan, a kawo halacci wa tafiyar a wajen wato bin doka a inda aka shimfiɗa shi. Kana iya zuwa da zargin da za ka iya karewa, amma ba zargi na shagube da kake ganin kawai za ka ci banza idan kai ka wuce ba. Wannan ba zai kawo ci gaba a tafiyar mu ta siyasa ba. Amma kamar yadda nace, ina nanatawa, Arewa dama wajen wato amfani da shari'a domin tabbatar da an kare haƙƙinmu ba mu damu da shi ba, kamar inda 'yan kudu suke amfani da shi, suke kuma amfani da 'yan jarida domin yayata lallai an ci haƙƙinsu, a taimaka musu su samu biyan buƙata.
Haka. To, Dr. Kabir, kowa dai ya sani cewa idan aka ce yaƙin neman zaɓe, wato 'yan takara ne za su fito su wasa kansu, su tallata manufofinsu da zai ba mutane gamsasshiyar hujjar da ya kamata a ce an zaɓe su a wannan wato kujera da suke nema. To amma yanzu yana rikidewa daga tallata manufofi zuwa kaman ɓatanci da ɓata juna. Wasu za su ce me yasa gaba ɗaya manufar ta karkace, musamman yanzu da ake yaƙin neman zaɓe a siyasar Najeriya?
To, ina ganin kamar abubuwa da yawa ne suka haɗu. Duk da kamar yadda barista ya faɗa, an fi ganin hakan a arewacin Najeriya a kan kudancin Najeriya, amma yawanci kamar yadda barista ya faɗa, na ɗaya akwai rashin sanin dokokin. Na ɗaya kenan, mutane sukan ɗauka cewa babu wa'innan dokokin. Shi yasa a tun farko na ce abin sha'awar wajen fitar da jadawalin shine zai tunasar da jama'a cewa komai akan doka ake yin sa. To jama'a ba su san da waɗannan dokokin ba. Sannan na biyu, akwai a baya an bar abin ya ci gaba har ya kai matsayin da ake ciki. Amma kamar a halin yanzu, abubuwan da suka faru a baya-bayan nan sun sa wato masana shari'a kamar su lauya ɗin, barista, sun yi ta tattauna abin a kafafen sadarwa, a gidajen jaridu da sauransu, wanda ya sa yanzu mutane ma har suka sani. Alal misali, ita waƙar da barista ya ba da misali da ita, masana shari'a suka yi ta tattauna menene ma innuendo, menene shagube ɗin, menene jirwaye mai kama da wanka, ina ne ya tsallake iyaka, ina ne ya zama abin da ake cewa libel da sedition. Barista, kai haƙuri fa, kar ka ji ina ta faɗo waɗannan kalmomin da na wannan zai nuna maka yawa, wannan zai nuna cewa, amma abin zai nuna cewa lalle har an tattaunawa da har mu kanmu mun tsaya mun fahimci akwai iyaka ɗin, kuma in an tsallake ta ma za mu da kanmu za mu iya gani, har za mu iya bambance menene libelous abu ko seditious abu da sauransu.
Doctor, kana tafiya kan layi.
To ina ganin an zo gaɓar da wato da a baya an bar abin haka kara zube kamar yadda na faɗa a farko, amma a halin yanzu mutane sun fara tattaunawa kuma har an fara tunanin menene yasa da can ba a amfani da waɗannan dokokin, ake bari har suna wuce iyaka. To saboda haka watakila a baya cikin abubuwan da suka bari har aka kai matsayin da aka kai, akwai wato rashin ɗaukar mataki ɗin da rashin ba abin muhimmanci. Kawai abin da 'yan siyasa suka riƙa yi a baya shine, in kana da karen gidanka, ni ma bari in samu karen gidana sai ya tare min. Saboda haka sai abin ya ci gaba da ta'azzara. Idan ka fito ka zo kai ƙoƙari wato ka kai abin da yake attacking character ɗin mutum, sai shi ma ya je ya nemo wanda zai zo ya kare shi, sannan kuma shi ma ya yi ƙoƙarin wato yin abin da yake makamancin wannan ko ma ya ɗora a kai. To wannan gaskiya ya taimaka sosai a baya, sai kasance yaƙin neman zaɓen ya zama na bashi da tsafta. Kuma illar abin ma gaba ɗaya a ni a ganina shine ya sa mutane masu mutunci har suna ƙyamar shiga siyasa ɗin, a duba da yadda ake cin mutuncin juna ɗin, abin yake yana ƙara muni, yana ƙara ƙazanta. To amma a halin yanzu, wato abubuwan da suka faru a baya bayan nan sun sa na ɗaya mutane sun san ma akwai dokokin, sun san kuma akwai yiwuwar Har a je kotu. Na ga jihohi da dama, musamman kamar a Kano, na ga a baya-bayan nan 'yan siyasa ɗin sun yi ta ƙoƙarin zuwa kotu, har sai ka ga mutum ya zo da kansa ya janye kalamansa ko ya ba da haƙuri, wanda wannan ya sa wato mutane sun fara shiga taitayinsu, wanda da a baya za ki ga babu. Kawai mutane ma suna nan sun maida abun kamar sana'a, abin da ake cewa sojojin baka.
Sojojin baka.
Kawai in kana yawa sojan baka ko sojojin baka, kana da naka nima bari in nemi nawa, duk abin da ka faɗa a zo a faɗi kwatankwacinsa ko kuma a faɗi fiye da wannan. To amma a halin yanzu abubuwan da suke faruwa a baya bayan nan sun sa gaskiya an samu raguwar abun, kuma mutane sun fara shiga hankalinsu da taitayinsu, kuma muna ganin idan aka ci gaba a haka da bibiya da neman haƙƙi ɗin, da ko da a ce ba a kai ga wato ɗaure mutane ɗin ba, duk da dai su barista Fage ya zo na ƙoƙarin wato shiga a yi abin da ya kamata, amma alal haƙiƙa tattaunawan ma barista da kuka riƙa yi da sauransu sun sa mutane da yawa yanzu sun ankara. Wala akan shi kansa maganin shagube ɗin da jirwayen mai kama da wanka ɗin, innuendo kaɗai, in kika ga kwanakin da aka ɗauka, wasu na ƙoƙarin tabbatarwa, wasu na ƙoƙarin korewa. Wannan ya sa mutane da dama yanzu hankalinsu ya dawo jikinsu, kuma muna sa ran insha Allahu a hankali gyaran zai zo. Yadda muka ga wato ɗaya ɓangaren na ƙasar nan, wato abin bai yi muni da ƙazantar da ya a nan ɓangaren namu ba, mu ma muna fata insha Allahu hakan zai sa a samu gyara.
Haka to, Dakta, kafin in koma wurin barista mu ji me dokoki suka tanada musamman a wannan muhawara da ka ce an yi a kwanakin baya domin a tabbatar da menene ma shagube da kuma cin mutunci. Wasu za su iya cewa saboda kar a sauka daga kan manufar abin da ya sa aka samar da yaƙin neman zaɓe a kauce zuwa wani abun, me ya kamata a ce a matsayin mutum na ɗan takara ya fi mai da hankali a kai yayin yaƙin neman zaɓe a yanzu?
To, abin da ya kamata ɗan takara ya fi mai da hankali shine gabatar da ƙudure-ƙuduren abin da ya kamata ya yi ko kuma abin da yake shirin yi wa al'umma. Ya yi amfani da wannan. Sannan kuma idan yana da wani wato abu da yake in aka kwatanta shi da abokin takararsa ya fi shi, sai ƙoƙarin fito da wannan ba tare da ya muzanta abokin takarar nashi ba. Amma za ki ga a wasu guraren da dama mutane ba su ma ƙoƙarin faɗan me suka tanadar wa al'umma. Kuma shi kanshi abin da aka tanadar wa al'umman nan, kamata ya fi a ce mutum ya duba ya ga abin ya yi daidai da wato tanade-tanaden kundin tsarin mulki. Ba za ka ce za kana neman shiga majalisa amma ka zo ka yi ta alkawarin abin da ya yi kama da wanda yake zai karɓi kujerar gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ɓangaren zantarwa ba. A haka kawai dan dai jama'a su karɓe ka. Ya kamata a ce duk abin da za ka faɗa ya kasance ya yi daidai da tanade-tanaden kundin tsarin mulki wanda ya tanadar wa kujerar da kake nema. A to waɗannan abubuwan ya kamata a ce an mai da hankali a kansu idan aka zo batun yaƙin neman zaɓe. Dukkanin wani abu da ka san shi ne ƙarfinka kuma shi zai ƙarfafi tafiyarka, shi ya kamata ka fito da shi. Abin da ya kasancewa wato akwai kafi sauran, sai ka nuna cewa saɓanin waɗanda muke takara da su, ni ina ganin ina da damar da zan yi kaza saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, ba tare da ka muzanta su ba, amma kuma ka fito da dukkanin abin da ya kamata kake sa ran za ka yi wa al'umma. Su ma kuma al'umma kamata a ce idan ana yi ɗin su riƙa kula da abubuwan da ake faɗa na game da alƙawarin, domin ya kasance za su iya zuwa su ƙalubalanci mutum a gaba. Wani lokacin ma har ana ganin cewa idan mutum ya yi alƙawarin, ba laifi idan ƙungiyoyin al'ummu suka zo suka zauna tare da shi domin ji, ko kuma a yi ƙoƙarin kiran tarurruka wanda za a ji daga bakinsa, kamar town hall meetings. Amma yawanci sai a gama yaƙin neman zaɓen wani ma bai fito ya yi wa al'umma bayani ba. Kawai zai tura waɗanda za su je ne kawai su faɗa abin da suka ga dama da sauransu, ko kuma ya hau doron kawai abin da jama'a suke so ko jam'iyyar da take da farin jini ya wuce. Amma idan ya kasance an ba da dama ɗin, za a yi kamar town hall meetings, ko kuma su ƙungiyoyin al'ummu, community and civil based organization, za su zauna da mutum su ji, kuma su a yi rubutu. Wani lokacin har rubutu ake yi, ai ka ce za ka yi kaza, so lokaci lokaci zuwa lokaci idan baka yi ba, suna da damar bibiya, ko al'umma su bibiya ko su ƙungiyoyin al'umma su bibiya. A wannan ne zai sa jama'a su san ga abin da shiri ko tanadin da ɗan takara ya yi. Kuma abin da ya kamata ɗan takara ya kasance ya sa a gaba kenan a abubuwan da ya tanadar wa al'umma a daidai abin da yake yayi daidai da a tanade-tanaden doka akan kujerar da yake nema. Sannan ya yi ƙoƙarin nuna ƙarfinsa Idan aka haɗa shi da abokan hamayyarsa, wanda wannan ne zai sa jama'a su amince akan cewa zai iya, kuma akan wannan ne aka zaɓe shi.
Wato daidai ruwa daidai ƙurji, ko daidai ruwa daidai tsaki.
Ba akan cewa ya yi alkawarin abin da Daidai ruwa daidai, yawwa, daidai.
Haka. To, Dakta, zan dawo gare ka.
Daidai tsakin ya fi daɗin.
To, zan dawo gare ka, Dakta.
To, masha Allah.
Idan na koma a wurin barista, barista, a yanzu an ji yanayin yadda aka wayar da kai jama'a akan batun wato abubuwan da aka tanada a doka na idan an yi cin mutunci ko kuma duk dai abubuwan da suka tattara da taɓa mutuncin mutane a yayin yaƙin neman zaɓe. To, alal ga misali, idan ɗan takara ko jam'iyya ta yi amfani da kalaman ɓatanci ko zagi ko kuma ta yaɗa wasu bayanai na ƙarya a lokacin yaƙin neman zaɓe, wani mataki ne doka ta tanada a kansu?
To, wato shi shagube da irin waɗannan abubuwa sun kai kashi huɗu, kamar inda Dr. Ɗazin ya taho da su. Akwai libel, akwai defamation, akwai sedition, akwai abubuwa da yawa, akwai innuendos. Wato akwai kuma criminal defamation, sa'an nan akwai civil defamation. A bari in kawo saboda mutane su fahimci yadda abubuwan na yake, a yi haƙuri. Kamar waƙar da Rara ya yi da mutane suka ɗauka ya yi ne a kan Farfesa Pantami. To a nan me Pantami ya kamata ya amfani da shi wajen shigar da ƙara? Shi ne na farkon fari. Shin yana da mutuncin? Eh, yana da ita. Waɗanda suka saurari Rara su suka taho da sun yadda Pantami aka yi wa, e ya ci mutuncin shi, e za su zo su ba da sai da lalle daga cewa wanda ya aiki kaza, mutumin kaza da kaza, lalle Pantami ne. E idan aka taho da waɗannan, shi kenan, wato an rage wa kotu aiki wajen tabbatar da an yi adalci wa Pantami. Na kawo wannan ne wato a matsayin wato misali saboda mutane su fahimci yadda abubuwan su soki burutsu da mawaƙanmu na arewa kan yi suna da yawa. Kuma kamar inda doctor ya faɗi, an rabu ne da ainihin social contract, wato abin da ya haɗa ɗan siyasa da wanda ya zaɓe shi da ko wanda ya ba shi daman a shiga ofis. Sai aka ɗauke, a maimakon inda 'yan kudu kan yi a ajiye a tirsasa ɗan siyasa akan alƙawarar da kai muna, mu namu kuɗi ake ba namu, saboda babu abin da namu 'yan siyasan suka yi da za a saka su a skelin aune. Saboda haka sai suka ɗauke hankalin mutane da waƙa da sauransu da waɗannan shirme da ake. A kenan babu dama da dokto yake magana kai na a wato a ɗora ɗan siyasa akan sikeli a aikin da ya yi da niyyar shi da kuma ma tukun tarihin shi, shin yana da wato tagomashi ne yi wa mutane irin waɗannan abubuwa da yake magana kai yanzu a koko a arewa? Sai ga an taho da abin da lalle ba shi ne damuwanmu ba. Muna fama da almajirai da ba su cikin makaranta, da matasa da suka gama karatu da ba su da aiki, da 'yan kasuwa da jarinsu kusan babu shi. Wai amma ga an tara mutane dubbai, a ɗauko kuɗaɗe da za kuɗi mai yawan gaske da zai gina wa mutane har ta kasuwa, wai a ce ana yi musu aure, ana abin nan da sauransu. To kin ga duk waɗannan tsari ba tsari ne na ci gaba ba. An yi nisa, an wuce wannan. Aure ba dole ba ne ko a musulunci, amma ai ƙoƙari a ɗora mutane a turba na ci gaba da kawo harkoki na ci gaba na zamani da ake kamar inda ake a kudu. To mu ba shi muke ba. To ƙarshe tun da babu irin waɗannan abubuwa, sai aka koma bayan mawaƙa na ɗaukewa hankalin mutane daga tambayoyi irin wadda yanzu nake yi, da kawowa buhunan shinkafa mudu biyar biyar ana ba wa mutane. An watsar da batun tsaro, an watsar da batun makarantu. Har yanzu local gamman guda ɗaya a kudu ta kusan jihohi biyu ko uku a arewa wajen cin jarabawan WAEC, ba su ake magana ba. To shi sa namu tsarin siyasan ko da tafiyar gaba ɗaya a ƙasa akwai matsala, amma tamu matsalar ta fi yawa, tamu matsalar ta fi kawo tashin hankali, tamu matsalar ta fi kawo fitintunu da yau gaba ɗaya amma rikici ake. To an rabu ne da abin da ya taho da tsari na siyasa da da aka sani, kamar inda doctor ya taho da shi na cewa shin me kai tun da aka zaɓe ka matsayinka na ɗan majalisa, Wani doka ka taho mutane da shi? Waɗanda suke federal government, wato 'yan majalisar mu da ke nan Abuja, me kuka kawo na kare ma jihohinku? Duka ba shi ake magana ba. Gwamnonin da aka zaɓa, harkan ruwa, noma da sauransu, me kuka kawo na ci gaban da ya taho da bambanci da wanda da ake can? Kusan komai ma lalacewa yake, an shiga wato hali da dai babu daɗi.
Haka, to dakta, idan muka taɓo batun addini da yanda yake yin, wato kamar yake jan zare a siyasar Najeriya, duk da cewa a wannan mako hukumar INEC ta ce duk za a ci taron duk wanda ya yi amfani da addini ko ƙabilanci wajen wato yaƙin neman zaɓe ko wani abu da ya jiɓanci siyasa a Najeriya, za ta ci sa tarar naira miliyan 50. To alal ga misali, a matsayinku na masana a siyasa, wani irin tasiri ne ya girman tasirin addini, musamman ma da 'yan siyasa suke amfani da shi, watakila Muslim Muslim ticket da abubuwa a siyasar ta Najeriya?
Wato gaskiya abin yana da girma sosai, musamman in aka duba abin da ya faru a yaƙin neman zaɓen da ya gabata. Ina ganin kafin sannan ba a cika amfani da shi addini a matsayin abin da ke za a yi amfani da shi wajen yaƙin neman zaɓe ba. Amma sai dai mabiya manyan addinai guda biyu a ƙasar nan sai suka zaɓen da ya gabata sai kasance a matakin tarayya, wato matakin ƙasa kenan, da kuma wasu jihohin, kamar misali jihar Kaduna, sai kasance an yi amfani da addini ɗin a matsayin abin da za a yi yaƙin neman zaɓe da shi kuma a nemi ƙuri'un mutane. Kuma wanda tun a wannan lokacin mutane suka riƙa jan hankali akan cewa kamar ana yin abin da yake zai zo daga baya ya dame mu. Ana setting bad precedents cewa idan har aka yi shi a wannan lokacin ba tare da an gimtse abin ba, ba tare da an daƙile abin ba, to zai zo matuƙar lokacin da zai dami al'umma. Kuma a wancan lokacin ɗin wato aka kau da kai, su kansu hukumomi ɗin suka bari abin har ya kai matsayin da ya kai. To kuma sai ina jin daga baya sannan hankali ya kai na hukumar zaɓe ɗin da kuma hukumomin ƙasa akan cewa lallai in aka bari abin yana iya ci gaba ya wuce kamar yadda ya kamata. Sannan shine yanzu aka fitar da waɗannan dokokin, amma alal haƙiƙa zaɓen da ya gabata shi ya sa abin ya kai matsayin da ya kai. A da a baya wataƙila ko dan ba a taɓa samun makamancin abin da aka samu ba, za ma a ce ba a taɓa samu ba. Ina ganin a shekarar 1993 an samu irin makamancin wannan a lokacin fitowar MKO Abiola. To amma wannan lokacin kusan shine karo na farko da aka yi ta ƙoƙari, tunda da a baya akan yi ƙoƙarin a samar da abin da ake cewa daidaito. A duk inda ɗan ɗaya daga cikin ɓangaren ya fito, to kuma yakan samu goyon baya ko kuma yakan ɗauko saboda samun daidaito wanda yake daga ɗaya ɓangaren. To amma dai ko da ba a yi hakan ba, mutane ba su cika ma mai da hankali ba. Wanda aka yi a jamhuriya ta uku ɗin bai ja hankalin al'umma ba, saboda su kansu 'yan siyasa ba su yi amfani da shi ba, da su kansu wanda suka zo da abin da kuma 'yan ɓangaren hamayya ɗin. Amma a halin yanzu sai ya kasance zaɓen da ya gabata dukkanin ɓangarorin guda biyu sun yi amfani da addini. Waɗannan sun yi amfani da shi a wuraren da suke ganin cewa suna da rinjaye, wa'incan kuma sun yi amfani da shi domin kushe shi a wajen da suke ganin cewa yin batun zai sa a kalli raunin wancan ɓangaren. To saboda haka wannan ne ya sa abin ya kai matuƙar da ya kai, kuma ake ganin kamata ya yi a yi ƙoƙarin dakatar da shi. Ya kamata a ce abin da ya kamata 'yan siyasa su fi mai da hankali, kuma abin da ya kamata a fi ƙoƙarin wato ɗora su a kai shine har kullum yaƙin neman zaɓe ya kasance issue based, wato abubuwan da ake niyyar yi wa al'umma, amma ba da kuma tarihi kamar yadda barista ya faɗa na shi kanshi ɗan siyasa ɗin, amma ba wai a tunanin cewa a'a, na fito daga yanki kaza ko na fito daga ƙabila kaza ko na fito daga addini kaza. A wannan ɗin kamata a ce a mai da shi a baya, wato a relegation ɗinsa to the background, sannan a ƙoƙarin wato amfani da abin da yake mai mahimmanci sosai, wato shine abubuwan da za a yi wa al'umma, abubuwan da aka yi alkawarin yi musu, abubuwan da kuma jama'a suke sa ran za a yi musu. Abin gaskiya yana da girma, Ya kai matuƙar matsayar da in aka dubi ko da tarar da hukumar ta ci, wannan ya nuna cewa lallai akwai damuwa a dangane da al'amura. Kuma ina ganin a matakin tarayya ɗin ya kamata a ce a mai da shi baya, sannan a matakin jihohi ɗin su kansu su yi ƙoƙarin mai da shi baya. Ko da jihar Kaduna ɗin, ina ganin kamar a bana ba lallai a samu makamancin wannan ba. Wataƙila abin da yake faruwa a jihar shi kansa baya rasa nasaba da yadda abubuwan suka faru na rashin daɗi a zaɓen da ya gabata.
To Dakta, alal ga misali yanzu me ya kamata a ce masu zaɓe sun yi la'akari da shi wajen tantance 'yan takara da suke yaƙin neman zaɓe?
To, na daidai ya kamata su tantance nagartar 'yan takara ɗin. Wane irin ɗan takara ne suke da shi, meye nagartarsa, meye tarihinsa, menene abin da a baya na kafin fara shirin na cikin a farkon shirin kin yi batun capacity, menene capacity ɗinsa. A dukkanin irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce a duba su. Sannan kuma a duba menene wani alƙawari ya zo da shi, wane irin shiri yake da shi, suwa da suwaye yake tare da su ma a waɗanda suka yadda da tsarin da ya zo da shi da kuma suke taimaka masa. Dukkanin waɗannan abubuwa ne da ya kamata a duba. Duk alkawarin ba da zai zo da shi, idan ba zai iya aiwatarwa ba, ya kamata a ce jama'a suna da sikelin da za su auna shi su gani. Wannan batun da kika yi a farkon shiri na batun capacity ɗin, lallai abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne da ya taka rawa a baya, kuma abu ne da ya kamata 'yan siyasa da kuma al'umma su sa ran cewa zai taka rawa a gaba. Dukkanin yadda kake son wani ya maka wani aikin, idan ba shi da wato yadda zai yi aikin, ba zai iya ba. To saboda haka ya kamata a duba a gani wato tarihin mutum, kuma me yake tare da shi, sannan kuma da wani alkawari ya zo, sannan kuma ko kujerar da yake nema ta yi daidai da shi, kuma ko za ta ba shi dama. Kuma kamar batun da muka yi a baya na batun tarihi ɗin, akwai abubuwa da yawa da suke shirya mutum wajen abin da zai iya yi wa al'umma. To saboda haka dukkan waɗannan abubuwa ababen a duba ne. A duba menene ya zo da shi, wane tanadi ya zo da shi wa al'umma. To duka ɗin waɗannan abubuwan kamata a ce an duba su, kuma su ne za su taimaki ɗan takara, domin kuma su ne idan har Allah ya sa aka kai ga nasara za su taimaka wa al'umma baki ɗaya. Batun da barista ya yi a baya ɗin nan ya ja hankali na.
Haka.
To bismillah, ya ja hankali na sosai, batun matsala da aka samu ta ilimi, wadda yake shi ma ɗin an tattauna shi a kafafen sadarwa.
A'a.
Ina jin daɗi sosai in ga cewa an ɗauki abu an tattauna shi, yadda aka samu jarabawar shiga jami'a ɗin ya kasance da kuma jarabawar gama secondary school ɗin ya kasance aka ga bambanci sosai a tsakanin jihohin kudu da arewa. To saboda haka wannan abu ne da ya kamata a ce an yi amfani da shi, gaɓa ce da ta zo daidai lokacin da za a yi amfani da shi, dukkanin 'yan takara a ji wane irin shiri suka tanadar wa ilimi da zai taimaka wa yankin ma baki ɗaya.
Haka. To, barista, kasancewar a kafafen sada zumunta na daga cikin manya-manyan hanyoyin da ake yaƙin neman zaɓe yanzu a kansu. Ya ya kamata a ce 'yan takara sun yi amfani da kafafen sada zumunta wajen yaƙin neman zaɓe ba tare da sun karya doka ba?
Wato shi siyasa wato baya yiwuwa sai an taho da wani abu na sentiment ko na emotion da zai taimaka a haɗa kan mutane domin biyar buƙata. An yi amfani da Muslim Muslim ticket a zaɓen 2023. To amma wato Muslim Muslim ticket product ne na wani kamfen da aka ɗauka kafin nan. Wato duka addinan nan namu guda biyu, malamanmu ko masu shugabantar su suna amfani da irin waɗannan dama. Wato dai ka dubi gefen waɗancan, za ya ga su ma da daɗewa ana amfani da irin wannan, waɗannan suka zo kuma yanzu dai gashi ya kai ga Muslim Muslim ticket ɗin ya zame kusan fitina a gwamnatin da take ci, kusan ma ta fara kyaman wannan kamfen ɗin, amma kuma da buƙatan ana son a mori abu. Ina ganin kamar magana da doctor ya ba za a wuce a ilmantar da musamman mutanenmu na arewa, waɗanda har yanzu an kasa fahimtar cewa siyasa dama ce na a yi amfani da shi a kawo mutane ci gaba, musamman a gefe na ilimi. Yau Ba kawai batu na ilimi ake ba na karatu da sauransu, an sake hawa kan wani matsayi koko kan wani mataki wani wato science and technology koko ilimi na gefen wato information, wanda idan ya dubi duk muna baya. Shi yasa ko a farfagandan da sauransu ba mu samu komai, saboda ba mu fice a cikin wannan fagen ba. Ba mu san amfani da jarida da kafofi na harkokin jarida domin fitowa da damuwanmu saboda a saka shi a cikin jadawalin abubuwan da ƙasa za ta ɗauka domin ci gaba. To abin da ko kuma su kansu malamanmu da suke zuwa da matsayi ko aƙidance a ce a yi kaza, ba san amfanin ta bayan an yi nasara ko ana gama kowa komaye ya ci gaba da bacci. A waɗanda ba su yi irin wannan ba su suke mora. Wai yau tukuna ma ina amfanin Muslim Muslim ticket ɗin a wurin musulmi a dai wannan tafiyar da ake ciki da yadda gwamnatin ta karkata? To ya kamata mu yi ƙoƙari mu taho da tsari na dimokuraɗiyya da zai wato zai challenging ɗin waɗanda za mu zaɓa, kuma mu tabbatar da muna zaɓen waɗanda za su cire muna kitse cikin wuta. A fagen siyasa muna da irin su Doctor abokin hirana. Idan kika kula da wanda ake turawa, ba a tura irinsu da suke da fice da ilimi da sanin ma me ake a siyasan, saboda me yawancin waɗanda suke da daman turan suna tsoron irinsu. Wato na ka miki shi yasa a arewa muke da matsala. Su ko 'yan kudu sukan taho ne da sha ɗayansu masu kyau su turo. Yanzu ko a majalisar nan ki ga waɗanda suka yi fice na kawowa abubuwa na ci gaba a canjin doka da canjin dokar da za a karkata domin cin gaban mutanensu, za a ga duk daga kudu ne. Mu namu da dama akwai waɗanda tun da suka shigo ko ba su ce ba, har kuma gashi za su tafi. Wai yanzu ma ƙara neman wani zaɓen suke. Yanzu dubi canje-canjen tsarin mulki da aka yi, kusan kashi 89 an yi shi ne ya karkata wato against the North. Ba kuma laifinsu ba ne, kowa yakan taho ne da bukatunsa. Kar ki manta da daman irin su bakin zuhu da ake ganin ba su yi karatu ba, amma saboda fice da kuma wato consultation sun kawo arewan ci gaba. Ku yi haƙuri na mai da magana arewa don a nan rigimar Najeriya take. Idan ba a yi gyara a tafiya ba, to rigingimun da ke arewa za ta shafi ƙasar gaba ɗaya, komai ya gurɓace. To dole ne kamar inda ya kawo a amfani da wato fage da muke da su ko wurare da muke da su, muke da dama na sanar da mutane da wayarwa da kai, a gaya wa mutane siyasar nan ba zuwa a daka tsalle, a yi rawa, a watse, a ba da kuɗi da mudun shinkafa ko da wake ko sabulu na wanka ba. A'a, ana tunani ne na yara da jikoki da sauransu. Arewa na baya bayan baya, musamman a fage na ilimi da sauransu. Shi yasa yanzu muka zame wato kusan kamfani na fitowa da waɗanda suke zama bala'i wa ƙasan, ba kawai wa arewa ba. Gaba ɗaya gwamnoninmu batun ilimi su ma mai da shi abun wasa. Kamar yadda ɗazun na ce, local government guda ɗaya a jihar Kudu, local government tana fitar da wadda za su shiga fage na tafiya jami'o'i fiye da jihohinmu uku, local government guda ɗaya. An wannan ba shi ya damu gwamnoninmu ba. Idan ya duba a tunaninsu yana kawai a ci gaba da kashe irin wannan kuɗi da rashin tsoron Allah da sauransu. Shawarar da zan bayar har yau, a yi haƙuri arewa, mu yi ƙoƙari mu tura waɗanda suka san ma me ake nufi da siyasa, me ake nufi da doka, ya ake amfani da siyasa musamman a majalisu domin a taho mutane ci gaba, domin a kawo zama lafiya da sauransu. Mu zaɓi gwamnoni da suka san ci gaba, ba kawai 'yan yawo da sabbin motoci da fararen shaddodi da sauransu ba. Abin da shawarar da zan ba da kenan.
Haka. To muna godiya masu kallon mu, ƙarshen wannan shiri kenan saboda lokaci ya kawo jiki. Muna godiya da kuka kasance tare da mu, barista wato Buhari Yusuf, lauya mai zaman kansa kuma masanin dokoki a tarayyar Najeriya, da Dr. Kabir Sufi Sa'id, masanin siyasa a Najeriya. Duka-duka a madadin wato waɗanda suka taimaka shirin har ya kammali ya zo gare ku, musamman Sa'id Sa'ad. Sunana Fauziya Dauda nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.